إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. بايهك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau muna 13 ga watan Jumadal Ula, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1446, wanda kuma yake daidai da 15 ga watan 11 miladiya ta 2024. A wannan majalisi na mako-mako da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsir Surat Ali Imran, wannan shine darasinmu na 74 a tafsirin wannan sura, inda muke cikin aya ta nawa ce? Wa tasimu bihablillah 103. Na'am. Kafin mu shiga karatu, akwai rashi da aka yi mana, ɗaya daga cikin jagororin sunna a wannan ƙasa tamu, ɗaya daga cikin waɗanda suka daɗe suna gwagwarmaya wajen tabbatar da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama da karantar da al'umma da ainihin tarbiyyantar da ɗalibai. Allah subhanahu wata'ala ya masa rasuwa, shine Sheikh Imam Ibrahim Idris, limamin masallacin Gwallaga kuma shugaban Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na Bauchi Local Government. A Bauchi Local Government, ba Bauchi State ba. Babu shakka wannan rashi ne babba wannan tafiya tamu ta samu, musamman duk wanda ya san Imam Ibrahim Idris ya san irin ƙoƙarin da ya yi a baya da kuma wanda yake ta yi har zuwa lokacin rashin lafiyarsa, har zuwa rasuwarsa. Babu shakka zai san cewa an bar gurbi wanda yake babba, wanda yana da wahalar a cike shi. Bawan Allah nan, Allah subhanahu wata'ala ya sanya masa san hidimtawa al'umma tunda aka taso abinda aka taso a cikinsa kenan, san da'awa da karantarwa, ga kuma haƙuri da Allah ya bashi, wanda ya sa ya zanto kalimatu ijma kusan duka mabiya sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama a garin Bauchi da wajen Bauchi suna kimanta shi, suna darasta shi, suna girmama maganarsa. To yau gashi Allah subhanahu wata'ala ya karɓi kayansa saboda lokaci yayi. Wali kulli ajalin kitab. Saboda haka kowane abu yana da lokacinsa, in kuma lokacin yayi to ko ana so ko ba a so haka za a haƙura. Don haka muna jajanta wa kawunanmu, muna yi wa juna ta'aziyya, muna masa addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya ji kansa da gafara, Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta, Allah ya kai haske kabarinsa, Allah ya yalwata masa makwancinsa. Ayyukan da ya yi kyawawa Ubangiji ya karɓa, ya sa masa a mizaninsa na kyawawan ayyuka. Kurakurai Allah ya fi masa. Allah subhanahu wataala ya haɗa mu da shi da sauran bayan Allah na gari a jannatul firdaus. Allah ya ji kan duk waɗanda suka riga mu Gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu, Allah ya musu rahama. Akwai ɗan uwanmu shi ma Kamilu Sa'idu Bala, wanda shi ma Allah ya masa rasuwa yau, kuma aka yi jana'izarsa a wannan masallaci. Shi ma Musa shi a addu'a, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta. Allah subhanahu wata'ala ya kai haske kabarinsa. Allah ya kula da bayansa. Bismillah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Allah subhanahu wataala ya ce wa atasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Ku yi riko da igiyar Allah gaba ɗaya, kada ku rarraba. Wadhkuru ni'matallahi alaikum id kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum. Kuma ku tuna ni'imar Allah da ya muku yayin da kuke maƙiyan juna, kuke kiyayya da juna. Fa'alafa bayna qulubikum, sai ya haɗa tsakanin zukatanku. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Kuka wayi gari ‘yan uwan juna a sakamakon ni'imarsa. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Kuna kan gabar ramin wuta, Allah ya tserar da ku daga gare ta. Kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Hakanan Ubangiji, kamar haka ne Ubangiji yake bayyana muku ayoyinsa domin ku shirya. Wannan aya mun fara tafsirin ta satin da ya gabata. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Allah ya kira ga mu'minai cewa su hada, wato su riƙe igiyar Allah gaba ɗaya. Su riƙe igiyar Allah gaba ɗaya, kada su rarraba. Kace igiyar Allah, kace Alqur'ani da abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan abubuwa su ne za su haɗa kan al'umma. Matuƙar aka rabu, to babu shakka akwai daga cikin al'umma waɗanda suka saki wannan igiya ta Ubangiji, amma matuƙar za a riƙe ta, to za ta haɗa kan al'umma. Allah ya yi kira ga a riƙe igiyar Allah, ita ce Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce matuƙar kun riƙe su ba za ku ɓace ba. Matuƙar kun riƙe su ba za ku ɓace ba, matuƙar za ku riƙa aiki da koyarwar Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ba za ku ɓace ba. Za ku ci gaba da zama akan hanya madaidaiciya. Amma da zarar aka saki wannan igiyar, aka saki Alƙur'ani, aka saki sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, to babu shakka za a samu rarrabuwa. Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wala tafarraqu, kada ku rarraba. Domin abin da yake jawo rarrabuwar shine sakin wannan igiyar. Da zarar aka saki wannan igiyar, to za a rarrabu. Idan mutane suka koma suna hukunci da abin da zukatansu suke so, da abin da yake soye-soyen zukata. Babu shakka soye-soyen zukata daban-daban, mutane kowa yana da nashi son zuciya. Aka ce son zuciya za a bi, to babu shakka son zuciya dole zai raba kai. Domin abin da kai zuciyarka take so ba lalle dan uwanka ya kasance haka ba, shi kuma akwai abin da tasa zuciyar take so. To matuƙar ba a tsaya akan wani abu guda ɗaya wanda shine gaskiyar ba, to wannan soye-soyen zuciyar zai raba ku.
Wanda kuma wannan shine sakamako na duk wanda zai saki farkin Allah subhanahu wataala, ya saki koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka zai bi son zuciyarsa ne. Fa illam yastajibu lak fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum. Allah ce in dai ba su ansa maka ba ya Rasulullah, in dai ba su ansa maka ba, sun karɓa abin da ka zo musu da shi, to ka sani cewa soye-soyen zukatansu za su suke bi. Wato hanyar guda biyu ce tak, ko dai mutum ya bi abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, idan ko ba zai bi wannan ba to san zuciyarsa zai bi. Babu wani abu na uku wanda shi ba san zuciya ba kuma ba hanyar manzon Allah ba, babu shi. In dai ba hanyar manzon Allah ba ce to san zuciya ne. To ita kuma san zuciya to ita ce za ta rarraba kan mutane. Shi yasa malamai suke kiran mabiya bid'a, masu aiki da bid'a suke kiran su ahlul ahwa. Ake ce musu ma'abota bin soye-soyen zukata, saboda sun saki abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na karantarwa. Don haka suna yin abin da kawai zuciyarsu take so. Sannan Allah ya ce wazkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah ya muku, ku tuna ni'imar da Allah ya riga ya muku. Wace ni'ima ce? Kuntum a'da'an fa allafa baina qulubikum. A yayin da kuke makiya masu kiyayya da juna, fa allafa baina qulubikum, ya zo ya hada tsakanin zukatanku. Allah subhanahu wataala yana umartar mu'minai da su riƙa tuna ni'imar da Allah ya musu, musamman a wancan lokacin da addinin musulunci ya zo ya samu Larabawa, wato suna zaman ‘yan marina, suna cin dunduniyar juna, suna faɗa da juna, yaƙe-yaƙe a tsakaninsu, tsakanin Aus da Khazraj, yaƙi ake ta fafatawa sama da shekara 120, yaƙin bai zo ƙarshe ba. Hakanan tsakanin Ƙuraishawa da Hawazin, ƙabilar Hawazin, hakanan tsakankanin sauran ƙabilun babu zaman lafiya. Kowace ƙabila tana so ta ga ta yi rinjaye akan ƙabilar, akan ɗayar uwarta, kuma dukkaninsu ga sunan Larabawan ne, amma kuma kansu ya kasa haɗuwa. Kowa yana fifita ƙabilarsa, yana kuma ra'ayin riƙau ga ƙabilarsa. Kowane abu za su jajibo, to za su goyi bayan, zai goyi bayan ƙabilarsa ne, tana da gaskiya ko ba ta da gaskiya. Wa hal ana illa min ghuzayyata in gawaitu wa in tarshud ghuzayyatu arshudu. Yace shi daga ƙabilar Guzayya ne, in sun shirya shi ma ya shirya, in sun ɓace to shi ma ya ɓace. Saboda haka shi yana nan yana bin abin da ƙabilarsa kawai take so. In abu mai kyau take so to shi ma yana so, in abin da suke so ma baya da kyau shi yana so, tunda dai suna son shi. Saboda haka duk wanda ya tokalo yaƙi to kawai za a tare masa, ba a tambayarsa yana da gaskiya ko bai da gaskiya. La yas'aluna akhahum hina yandubuhum ila alqitali ala ma qala burhana. Da zarar ya ce da su a fito, a fito a tafi yaƙi, a je a yaƙi kabila kaza, ba wanda zai tambaye shi da wace hujja, me suka yi mana, me suka barin mana, me suka taka mana, ba wanda zai yi wannan tambayar. Kawai ya ce a fito, a fito kawai, kowa zai ɗauko makami a je a auka ma ɗaya ƙabilar. To haka musulunci ya zo ya samu Larabawa a cikin irin wannan rayuwa, rayuwa ta dabbobi, har ma gara rayuwar dabbobi. Domin dabba da jinsinta tana zaune lafiya, sai ta shiga wani jinsi daban. Amma su wannan duk za ka samu abna'u a'mam ne, ‘ya'yan baffanni ne, Bakar da Taglib, ‘ya'yan baffanni ne, Bakar ibn Wa'il, Taglib ibn Wa'il. Duka ‘ya'yan baffanni ne, ‘ya'yan maza suke, amma kuma aka shafe sama da shekara 40 ana yaƙi. Ana yaƙi akan wata taguwa, an kashe ma wata taguwarta. To saboda haka kaga ashe gara dabba ta da jinsinta suna zaman lafiya. To shine Allah yake cewa ku tuna wannan ni'imar da Allah ya muku.
Idh kuntum a'da'an, lokacin da kuke a'da'an, maƙiya juna, kuna gaba da juna, fa allafa baina qulubikum, Allah ya hada tsakankanin zukatanku. Ya hada tsakankanin zukatanku, ba wai ya hada kawai a gangar jikinku ba, a zukatanku ya hada, kuka zama masoya juna, masu ƙaunar juna, masu son taimakawa juna, masu girmama juna, masu tausayawa juna, wanda a da babu wannan. Kuka zama kamar gangar jiki ɗaya. Allah ya haɗa su da igiyar imani, ya ɗaure su guri guda. Innamal mu'minuna ikhwa. Lalle wato mu'minai ƴan uwan juna ne kawai. Annabi ya ce al-mu'minu akhul mu'min. Mu'mini ɗan uwan mu'mini ne. Al-mu'minu lil mu'mini kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'dan. Mu'mini tare da ɗan uwansa mu'mini kamar gini ne, sashinsa yana ƙarfafa sashi. Haka musulunci ya zo ya mayar da su. Babu maganar ƙabila, babu maganar yare, babu maganar jinsi, babu maganar launi, babu maganar gari ko ƙasa. Duk an shafe wannan. Baya daga cikin abin da ake kimanta mutum saboda shi. Ba a kimanta mutum kawai saboda jinsinsa ko saboda yarensa ko saboda ƙasarsa ko saboda launinsa ko saboda gidan da ya fito. A'a, imaninsa shine zai bashi daraja. Aikinsa kyakkyawa shine zai ɗaukaka darajarsa, shi zai sa ya zama mai mutunci. Annabi ya ce faman batta bihi amaluhu lam yusri bihi nasabu. Wanda duk aikinsa ya sa shi ya ci baya, ya hana shi ci gaba, to nasabarsa ba za ta yi gaba da shi ba. Haka musulunci ya zo gina irin wannan al'umma wadda da take cikin rayuwa wacce ta fi rayuwar dabba, kamar yana da shi ula'ika kal an'ami bal hum adall, ta fi rayuwar dabba lalacewa. Musulunci ya zo nan da nan ya canza su, suka koma suka zama al'umma guda ɗaya, suka zama al'umma wacce kowa yake jin ɗan uwansa ya fi shi a wajensa. Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Sukan fifita ɗan uwansu a kansu ko da su suna da buƙata. Saboda haka a majalisa ɗaya ta Annabi sallallahu alaihi wasallama a zauna ga Abubakar As-Siddiq wanda ba Quraishi ne, kusa da shi ga Salman wanda ba Farise ne, ga Bilal wanda mutumin Habasha ne, ga Suhaib mutumin Rum ne. Amma dukkaninsu suna zaune a majalisi guda, kuma dukkaninsu suna sauraron umarni ɗaya. A cikin ɗan ƙanƙanin lokaci aka samar da wannan. Wannan kaɗai ta isa ta tabbatar da mu'ujizar musulunci, cewa musulunci addinin Allah ne. Dan babu wani wanda za ka iya cewa saboda kawai iya siyasa da tafiyar da al'umma ya zo ya samu al'umma irin wannan da ta ɗau shekaru abin ma ya zama al'ada, kowane ɓangare na rayuwa ya lalace, amma a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci in ka lissafa wato lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauka a cikin al'ummar Larabawa kafin ta koma ta zama al'ummar da ta fi kowace al'umma ban sha'awa a lokacin, in ka kiyasta shi da sauran abin da wasu al'ummu su ake zauna a cikinsu a yi ta ƙoƙarin gyara su har abin nan shekaru ɗaruruwa ba su samu wannan gyaran ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin shekara 24, cikin shekara 23 daga saukar da wahayi zuwa wafatinsa, amma iya samar da irin wannan al'ummar. Wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce Allah subhanahu wata'ala ya yi musu da ya samar da su cikin irin wannan yanayi. Suka ji cewa musulunci shine uwa shine uba gare su. Abil islamu la abali siwahu idza iftakharu bi Qais aw Tamimi.
Babana shine musulunci, banda wani baban ba shi ba. Yayin da waccan kabila za ta yi alfahari da kabilarta, ko waccan kabila ta yi alfahari da tata kabilar. Saboda haka babban aikin shine haɗa zukatan, ba haɗa jiki da jiki ba. Idan jiki da jiki sun haɗu amma zuciya bata haɗu ba, aikin banza ne. Ka haɗa mutane a ɗaki ɗaya, a kan kujeru, a kewaye teburi ɗaya, amma kowa da tunaninsa, kuma kowa baya son ɗan uwansa. Wannan haɗakar ta banza ce. Allah ce tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Kana tsammanin su cewa haɗe suke, kansa haɗe yake. Allah ce wa qulubuhum shatta, alhalin zukatansu daban-daban suke. Kowa da maslaharsa da ta kawo shi, kowa da tunanin da ya zo da shi, kowa kuma bai ki cewa ɗan uwansa ya rasa ba shi ya samu. Irin abin da Bahaushe yake cewa da arziki a gidan wasu gara a gidanku, a gidanku gara a ɗakinku, da a ɗakinku gara a aljihunka. Kaga babu wai usiruna ala anfusihim. To saboda haka haɗuwar zukata ita ce ni'imar, amma ba haɗuwar gangan jiki. Wani lokaci ma idan aka haɗu a haɗuwa ta gangan jiki amma zukata daban-daban, yana da haɗari matuƙa da gaske ma. Ya zamana kuna tare amma zuciyar daban, kai ba ka san shi ba san ka, kana masa hassada shi ma yana maka hassada, kana ƙullata sai yana ƙullata ka, ga ka gashi kuma kuna tare. Ya fi haɗari a haɗa ku guri guda kuma ba kwa son juna. Ashe kaga haɗa gangar jiki in dai zukata daban-daban yana da haɗari. Me yasa munafukai suka fi haɗari a cikin al'umma? Saboda duba da yadda ake komai da su, za a haɗu a masallaci, za a je hajji tare, za a je jihadi ma tare, za a yi kaza, za a yi kaza, duk tare da su za a yi. Amma kuma zukatansu ba sa tare da musulmi, zukatansu suna tare da maƙiya musulmi. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce humul aduwwu fahdharhum qatalahum Allahu anna yufakun. Yace humul adu, wato su ne cikakkun maƙiya, su ne cikakkun maƙiya, fahdharhum, ka shiga, wato ka shiga taitayinka da su, saboda haɗarin su ya fi haɗarin wanda yake mai bayyana ƙiyayarsa, mai bayyana adawarsa. Shi mai bayyana adawarsa ma bai matso kusa da kai ba, bai nuna yana tare da kai ba, amma wannan yana nuna tare da kai yake. In wani abu ya same ka, alam nakum ma'akum, mu ba tare muke ba. Idan kuma wani abu ya samu kafirai, su kuma sai su koma can suna cewa su ma a ba su kasan su a can. Muzabzabina baina zalika la ilaha illa wa la ilaha illa. Haka suke tsilla tsilla, ba sa nan ba sa can. To saboda haka Allah subhanahu wataala ya bayyana wa mu'minai ni'imar da ya musu babba, shine hada zukatansu suka zama abu ɗaya. Fa allafa baina qulubihim qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya bayyana wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan ni'imar gagaruma da ya masa, ce huwa allazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minina wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum. Allah subhanahu wata'ala ya ce shi ne wanda ya ƙarfafe ka da nasararsa, ya kuma ƙarfafe ka da muminai. Allafa baina qulubihim, sannan ya haɗa tsakanin zukatansu. Law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim. Da zaka ciyar da abin da yake cikin ƙasa gaba ɗaya, wato zaka kashe dukiyar duniya duka, ka kashe dukiyar dan ka haɗa kansu, ba za ka iya haɗa kansu ba. Kuɗi kaɗai baya haɗa mutane, baya haɗa zukata.
Za ka iya jawo mutane ka babba su, ka babba su, ka babba su. Gobe da wani ya ba su wanda ya fi naka sun rabu da kai. Saboda haka kaga ashe wannan dukiyar dan ka kashe ta ba shine zai yi. Shi yasa za ka ga 'yan siyasa mu kullum kuɗi ake rabo, amma a banza. Ya gama rabon kuɗin, ya gama rabon menene, ya gama rabon meye. Da wani ya zo da wani rabon da ya fi nashi, sai kaga kuma an tsallaka can. A ci a nan, a ci a can. Saboda ba zuciyar ya saya ba, ba zuciyar ya saya ba. Dan ba zai iya sayan zuciyar ba. Za ka sayi zuciya ne da ƙauna, da soyayya. Ka sa wa mutane soyayya da ƙauna a cikin zukatansu, ta nan ne za ka sayi zuciyarsu, ko ba za su kashe maka komai nasu. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce dan da zaka kashe duk abin da yake bayan ƙasa na dukiya ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum. Amma gashi Allah ya haɗa tsakankanin su sun zama ganga guda, sun zama tsintsiya madaurin ki ɗaya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da kansa wata rana bayan yayi rabon wani abu na fai'i da aka samu na dukiyar fai'i, aka ba wa waɗanda suka fi buƙata da kuma waɗanda ake ganin a ɗan lallashe su saboda matsayin da suke da shi a cikin ƙabilarsu, kuma ga sun musulunta. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki dukiya mai yawa ya tababba su. To sai bai ba ansar ba, saboda haka sai abin ya dame su kan cewa to ya aka yi su ba a ba su ba. To cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tuna musu na ni'imar da Allah ya musu, yake cewa ya ma'ashar al-ansar alam ajidkum dullalan fahadakum Allahu bi, ashe ban same ku batattu ba, Allah ya shiryar da ku ta hanyata, wa kuntum mutafarriqina fa'allafakum Allahu bi, ashe ba na same ku kuna zaman doya da manja ba, kanku a rarrabe, Allah ya haɗa kanku a dalili na. Wato Allah yana, annabi yana tuna musu wannan ni'imar, wanda wannan yana daga cikin abin da zai sa bawa kullun zuciyarsa ta ci gaba da ganin girman Ubangiji da gode wa ni'imarsa, tuna ni'imar da ya maka. Kada wani yanayi da zaka zo ka shiga ya sa ka manta ni'imomin da Allah ya maka. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake gaya wa bani Isra'il, uzkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum 'ala al'alamin. Ku tuna ni'imar da na yi muku, na fifita ku akan mutanen zamaninku. Lokacin da mutane a zamaninku suka zaɓi kafirci, ko na azurta ku da imani. Hakanan Annabi Musa yake tuna musu, qala Musa liqaumihi ya qaumi zkuru ni'matallahi alaykum iz ja'ala fikum anbiya wa ja'alakum mulukan wa ataakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin. Ya gaya musu ya ce ya ku mutane na, ku tuna ni'imar da Allah ya muku. Iz ja'ala fikum anbiya, yayin da ya sanya annabawa da yawa a cikin ku, wa ja'alakum mulukan, ya sanya ku sarakai, ya ba ku abin da bai ba wani daga cikin talikai na lokacin ku ba. To shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa mu'minai har koyaushe su riƙa tuna ni'imar Allah. Wazkuru ni'matallahi alaykum wama anzala alaykum min alkitabi wal hikmati ya'idukum bih. Allah ce ku tuna ni'imar da Allah ya muku da abin da ya saukar muku na littafi da kuma hikima, ita ce sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda yake muku wa'azi da ita. Wato har kullum mumini ya tuna wannan ni'imar da Allah ya masa ta kasancewarsa cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda aka zaba aka saukar musu da wannan littafin Alqur'ani da abin da yake ɗauke da shi na wa'azi, da kuma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam da abin da take ɗauke da shi na wa'azi. Kada wani abu ya sa shi ya manta da wannan gagarumar ni'ima wanda babu wata ni'imar da ta kai ta.
Saboda haka Allah subhanahu wata'ala yana jan hankalin mutane da su riƙa tuna ni'imomin da Allah ya musu. Ya ayyuhan nasu, ya ayyuhan nasu zkuru ni'matallahi alaikum. Hal min khaliqin ghayru Allah yarzuqukum minas sama'i wal ard. Ku tuna ni'imar Allah da ya muku. Akwai kuna da wani mahaliccin da yake azurta ku daga sama ko daga ƙasa? Ba ku da shi sai Allah. Tuna ni'imar Allah shi zai sa ka riƙa gode masa a kowane yanayi ka samu kanka a ciki. Kowane yanayi ka samu kanka a ciki, zaka tuna wata ni'imar kuma da Allah ya maka, wacce inda za a baka duk duniya ba za ka sake ta ba saboda wannan duniyar. Allah subhanahu wataala ya baka lafiya, wasu suna nan ba su da lafiya. In suna da dukiya za su iya kashewa ko nawa ce su samu lafiyar da irin wacce kai Allah ya baka. Wannan ni'ima ce. Kada dan ka tashi aljihunka babu wasu ƴan kwabbai, amma ka ga ka digirgir da kai, ka manta da wannan lafiyar da Allah ya baka, ka riƙa fushi da hukuncin Allah. Allah ya baka idanu, ya baka harshe, ya baka hannaye, ya baka ƙafafu. Waɗannan duk ni'imomi ne. Da yau za a ce ga wasu miliyoyi amma za a cire maka hannayenka biyu, ko za a abin nan za a dungulme maka ƙafafuwanka, ba za ka yadda ba. Ba za ka yadda ba a ce ga wata miliyan 10 amma za a cire hannunka ɗaya. Miliyan 10 me? To za a baka 100. Kai, na. Eh. Kakka yi mamaki wani mahaukacin sai ya ce shi a yi. Za a samu, za a samu.
Za a samu.
Eh. Wani sai ya ce sai a je a masa na roba. To saboda haka duk abin da Allah subhanahu wata'ala ya maka, kakka manta da ni'imar da Allah ya maka. Tuna ni'imar da Allah ya maka za ta sa ka ka riƙa gode masa. Sati biyu da suka wuce, sati biyu ko uku da suka wuce, mun yi huɗuba akan isar Abu Qilaba, Abdullahi ibn Zaid al-Jarmi al-Basri. Wannan bawan Allah an same shi ba ƙafafuwa ba hannaye, sannan ganinsa da jinsa da kyar yake iya ji, da kyar yake abin nan. Thaqula sam'uhu wa basaruhu, zahabat rijlahu wa yadahu wa thaqula sam'uhu wa basaruhu. Amma sai aka ji shi yana addu'a, yana cewa Allahumma auzi'ni hamdan ukafi'an, Allahumma auzi'ni hamdan ukafi'u bihi shukra ni'matika allati an'amta alayya, allati an'amta biha alayya wa faddaltani biha ala kathirin mimman khalaqta tafdila. Yana cewa ya Ubangiji, ka bani ikon da zan yi maka godiya, godiyar da za ta yi daidai da ni'imar da kai mun, ni'imar da kai mun da kuma fifita ni da kai akan da dama cikin halittunka. Wanda ya ji shi yana wannan addu'ar ya mamaki, ya mutum cikin irin wannan yanayi, ba ƙafafuwa ba hannaye, baya ji baya gani sai da kyar, amma kuma yana cewa an masa ni'ima da yake buƙatar amma bashi abin da zai yi godiya, sannan an fifita shi akan halittu da dama, tare da cewa banda harshen nan nasa ba wata gaba da take aiki a jikinsa. To shine a lokacin yake gaya masa cewa kowane irin abu da Allah zai mun na azaba, ya saukar mun da abin nan kaza, wuta ta kona ni, ruwa ya cinye ni, ƙasa ta haɗe ni, inda ya bar mun wannan harshen ina ambatansa da shi, To ya bar min wata ni'imar da babu kamarta. Saboda haka tuna ni'imar Ubangiji subhanahu wata'ala shi zai sa zuciyar bawa har kullum riƙa godiya ga Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa lokacin da Annabi Musa, Allah subhanahu wata'ala ya kawo magana Annabi Musa, qala Musa liqaumihi dhkuru ni'matallahi alaykum idh anjakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azab wa yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum 'azim. Sai ce wa idh ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'azabi lashadid. Annabi Musa ya kira mutanen sai ce ku tuna ni'imar da Allah ya muku yayin da ya kuɓutar da ku daga jama'ar Fir'auna waɗanda suke kashe ‘'ya'yanku maza, su ƙyale ‘'ya'yanku mata, su bautar da su, wanda wannan bala'i ne babba da kuke fama da shi, Allah ya kuɓutar da ku. Sannan su ce wa ta'azzana rabbukum, tuna lokacin da ubangijinka ya shela ya sanar, la in shakartum la azidannakum, wallahi in kuka gode zan ƙara muku, kuma wallahi in kuka butulce azaba ta fa ba kankanuwa bace, mai tsanani ce. To shi yasa a nan Allah subhanahu wataala yake tunawa al'ummar musulmi a wannan lokaci cewa su tuna cewa lokacin da suke maƙiyan juna, fa'allafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Ka duba yadda Allah subhanahu wata'ala ya kirawo addinin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, musulunci, ya kira shi mai ni'ima. Wannan musuluncin da muke ciki yanzu, wanda muke takama da shi, babu ni'imar da ta kai shi. Allah ya kirawo sa ni'ima, fa asbahtum bi ni'matihi, bi ni'matihi ay bil islam. Shine musuluncin da kuka karɓa shine ni'ima. Ta al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Saboda haka addinin musulunci ni'ima ce. Duk abin da ka rasa to wata ni'ima ce kankanuwa. Allah kuma ya bar maka musuluncinka da imaninka tare da kai, to ya bar maka da mafi girman ni'imar da kuma ba wanda ya isa ya zo ya ƙwace maka ita. Dai da za a yi maka zalunci, za a yi dai zalunci akan abubuwan da ya shafi duniya, amma abin da ya shafi imanin da yake zuciyarka ba wanda ya isa ya raba ka da shi. Kamar yadda saharatu fir'aun suka ce faqdi ma anta qad inma taqdi hadhihi alhayat ad-dunya. Kai duk abin da zaka yi, ce kai duk abin da zaka yi, duk abin da zaka yi dai a nan duniya ne. Ƙarshe dai abin da ya faɗa zai yi musu shine kisa. Zai yanke musu hannaye da ƙafafuwa a tarnaƙe, zai gicciye su akan kututturen dabino. Shine dai ƙarshen abin da zai musu. To wannan duk abin da zai yi a nan duniya ne, zai bi su haccan lahira ya ci gaba da yi musu wannan. Saboda haka ni'imar musulunci da Allah ya baka da imani da Allah ya baka babbar ni'ima ce, kakkare na ta, ka gode wa Allah akan ta. Shine abin da Allah yake tunawa musulmi a nan, ke cewa wa kuntum ala shafa hufratin minan nari, kuna kan gabar ramin, wato ramin wuta, kuna ƙoƙarin fadawa. Abinda zai hana ku shiga wutar shine mutuwa kawai. Wannan kafircin da kuke kai, kuna kan gabar wuta ne, ramin wuta ne. Abinda kawai ya hana ku fada shine ba ku mutu ba, amma da zarar kun mutu wuta za ku tafi. Fa anqadhakum minha, ya kuɓutar da ku daga wannan ramin wutar da kuke kan gabarsa. Wannan yana nuna cewa duk wanda ya mutu kafiri to wuta zai tafi. Wanda ya mutu akan imani shine wanda zai tafi aljanna. Amma wanda dai wuta akan kafirci to bai samu inqazi da Ubangiji subhanahu wataala ya yi wa mu'minai ba. Shi yasa a hadisin Anas Cikin abubuwa guda uku wanda zai sa mutum ya samu ɗanɗanon imani, ya ce wa an yakraha an ya'uda fil kufri ba'da idh anqadhahu Allah min kama yakrahu an yuqzafa fil nar. Ya kyamaci komawa cikin kafirci bayan Allah ya kuɓutar da shi, kamar yadda ba zai so ya koma wuta ba, saboda komawa kafircin daidai yake da mutum ya jefa kansa wuta, wutar ma ba irin ta duniya ba, wutar lahira. Shi yasa aka kwatanta komawa kafirci da fadawa cikin wuta. To shine a nan kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha, kuna kan gabar ramin wuta, fa anqadhakum minha, Allah ya kuɓutar da ku daga wannan wutar ta hanyar musulunta. Kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun, kamar haka ne Allah yake bayyana muku ayoyinsa la'allakum tahtaduna, domin ku shirya. Wato yadda Allah subhanahu wataala ya wannan bayani wanda kowa yake fahimtar sa, haka nan sauran ayoyin Ubangiji ma haka Ubangiji subhanahu wataala yake bayyana su, sannan kuma kowa zai iya fahimtar abin da ake gaya masa. Sannan Allah ce waltakum minkum ummatun, ko bakara.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم.
Allah ya ce waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Kuma a cikin ku a samu wata al'umma, to a samu wata jama'a yad'una ila alkhairi, da za su riƙa kira zuwa ga alkhairi, wa ya'muruna bil ma'ruf, kuma su riƙa umarni da kyakkyawan abu wanda shari'a ta zo da shi, wa yanhauna 'anil munkari, su riƙa hana mummunan abu wanda shari'a ta hana. Wa ula'ika humul muflihuna, waɗannan su ne masu samun babban rabo. Wato bayan Ubangiji subhanahu wata'ala ya tunatar da muminai ni'imar da ya yi musu ta hanyar musulunci, ta hanyar imani, wanda wannan ya haɗa kansu bayan da suna faɗa da juna, sai Allah subhanahu wata'ala ya ce to a cikin ku kuma a samu waɗanda za su zama yad'una ila alkhairi. An san cewa duk yadda al'umma ta kai ga tsarki, to za a iya samun wani lokaci a samu waɗanda za su yi wasu laifuffuka, tun da duk ba masumai ba ne. Annabawan Allah da manzanninsa su ne Allah subhanahu wataala yake ba su isma, sai mala'iku da Allah ya halicce su daman da wannan isma ɗin. Amma duk wani wanda ba su ba, wata rana zai iya yin ba daidai ba, zai iya yin kuskure, zai iya yin laifi, zai iya barna a matsayinsa na mutum. To dole a samu a cikin al'ummar, saboda a tsayar da wannan al'umma ta ci gaba da tsayawa al'umma wato guda ɗaya wacce take da haɗin kai, take ƙaunar juna, to dole a samu wasu waɗanda za su tsaya da kira zuwa ga alkhairi, su tsaya kira zuwa ga alkhairi. A nan alkhairi ya ƙunshi dukkan wani abu da musulunci ya zo da shi, tun daga aƙida da ibada da akhlaq da mu'amala, duk wani abu mai kyau, duk wani alheri mai kyau ya shiga cikin wannan ila alkhairi din. Saboda aikin masu da'awa shine kiran mutane zuwa ga addinin Allah da abin da duk addinin ya kunsa, wanda kuma wannan shine alkhairi cikakke, domin alkhairi ne da ba zai tsaya iya tasirinsa a duniya ba, zai bi mutum har lahira. Wato ba iya duniya kawai mutum zai mori abin ba, a'a, har lahira ma mutum zai mori sakamakon tsayawa akan addinin Allah. Sannan sai ya sake cewa wa ya'muruna bil ma'rufi, suna kuma umarni da kyakkyawan abu, wa yanhauna 'anil munkari, kuma suna hana mummuna.
Al'amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar duk yana daga cikin addu'a ila alkhair, yana daga cikin addu'a ila alkhair, kira zuwa ga alkhairi. A ce alheri, umarni da kyakkyawan abu ya shiga ciki, hani daga mummuna ma ya shiga ciki. Amma sai aka ware al'amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar, aka sake ambatansa, wanda suke cewa atful khas 'ala al'am. Bayan an kawo abu a dunkule, a cure, a mulmule, sai kuma aka waro wasu abubuwa daga ciki sai aka faɗe su su kaɗai, duk da cewa suna cikin wancan curarriyar maganar. Ba dan kuma dan a nuna mana mahimmancin al'amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar, a nuna mana falalarsa, duk da cewa abu ne da addinin musulunci, kunshin musulunci ya zo da shi, to amma yana da wata wato wata falala ta daban. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna girman wato kyakkyawan abu, wato kyakkyawar mu'amala da umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna da girmama abin da ya cancanta a girmama shi. Annabi ya ce addinun nasiha. Annabi ya kira an-nasiha a matsayin addini gaba ɗaya. Ya ce addin an-nasiha, wato nasiha ta ƙunshi duka addini, duka addini ta ƙunshi kowane babi na addini. To haka al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar babu babin da baya shiga. Za a yi umarni da kyakkyawan abu, a hana mummuna. A babin tauhidi a yi umarni da tauhidi da kaɗaita Allah, a hana shirka. Hakanan a babin ibadat, arkanul islam duka sun shiga. A yi umarni da sallah, a yi umarni da azumi, a yi umarni da zakka, a yi umarni da hajji, a yi hani daga wato barin sallah ko abin da tozarta sallah ko hana zakka, ko mutum yana da dukiyar zuwa hajji ki zuwa, da duk wani abin da ya shafi waɗannan abubuwa. Kaga al'amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar ya shiga cikin aqida, ya shiga cikin ibada. Aqidar ma ita ce farko, ita ce farko abin da za a ƙoƙarin gara mutane a umarce su da tauhidi, a hana su akasinsa shine shirka da Allah. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Abu Musa, Abu Mu'adh ibn Jabal, lokacin da ya aika shi Yaman, ya ce falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illallah. Ya zama farkon abin da zaka kirawo su da shi zuwa gare shi shine kalmar shahada. A wata ruwayar an yuwahhidullah, farkon abin da zaka umarce su da shi shine su kadaita Allah. Saboda tauhidi shine ala ra'sil qimma, dan kowane abu akan sa za a gina shi. Idan mutum ya mutu yana shirka, ba abin da zai amfane shi. Duk wani abu da zai yi, sadaka, azumi, zakka, in dai ya mutu mushriki ba zai masa amfani ba. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. In dai ya mutu yana shirka, to shikenan ya rasa komai. Saboda haka an ambaci al'amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar shi kadai a nan domin a nuna mana muhimmancin sa. Allah ya ce a samu wata jama'a da za ta tashi da wannan wajibi. Al'amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar wani aiki ne na musulunci wanda yake kan shugaba, yake kan talaka, yake kan shugaba, yake kan talakansa, yake kan kowa, ar-ra'i war ra'iya, kowa gwargwadon yadda nasibinsa yake a ciki. Wajibi ne ga shugabanni su samar da wata jama'a wadda za su ɗauki nauyinta a gwamnatance don su riƙa yin umarni da kyakkyawan abu su hana mummuna. Shi ne abin da muke cewa hisba. Wannan aikin yana kan shugabanni daga cikin irin abin da ya lizimce su don gyara wa mutane addininsu da akhlaq ɗinsu, ɗabi'unsu da mu'amalarsu. Samu wasu waɗanda za su ɗauki dukan ɗawainiyar aikin nasu don su ga cewa an ɗora mutane akan hanya ta ƙwarai. Idan shugabanni ba su yi ba, to dole ne wannan wajibi ne akan kowa ya ji cewa shi mai umarni ne da kyan abu ya hana mummuna. In wasu suka tashi da wannan aikin, sun ɗauke wasu. Amma lokacin da idanka zai kai kan munkari ka gan shi, to a nan dole abu uku, ɗaya daga cikin uku, matakai uku na al'amur bil ma'ruf wa nahy anil munkar sai ya hau kanka.
Yayin da kai ido biyu da munkari. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, wa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Kaga wannan ce man ra'a, wanda ya gani, fa hadha wujubuhu muqayyadun bir ru'ya. Sannan kuma ala maratib, idan wanda zai iya amfani ne da ƙarfin mulkin da Allah ya bashi, sai amfani da ƙarfinsa, ko an bashi wani hurumi na ya hana wannan abun, ɗan sanda ne ko wani jami'in tsaro wanda aka bashi hurumin ya iya dakatar da abin, to ya dakatar da shi da ikon da aka bashi. Idan ba ya da shi amma kuma zai iya faɗa a ji, to lalle ya faɗa, ya yi magana, ya isar da cewa abin nan da ake ba daidai ba ne. Yana da abin da zai faɗa don ya bayyana cewa abin nan da ake yi munkar ne, ya faɗi abin da yake daidai, to ya yi wannan. Idan ya zanto ba shi da wannan damar, to shi kenan ya ƙyamaci abin a ransa. Ƙyamar abu a ranka shine kada a ganka a gurin abin, kada a ganka kana tare da, ba ka zo ana laifi kana tare da masu laifin ba, kuna tafa, kuna shan shayi, kuna kuma ka ce wai ba ka san abin da suke yi. Wannan ba shine wa idza marru bil lagwi marru kirama walladhina la yashhaduna az-zur. Ba a san kama halarci gurin da ake yin barnar. La yashhaduna az-zur, la yashhaduna al-batil, inda duk ake barna ba zai halarci gurin ba, zai wuce gurin yana mai mutunta kansa. Marru kiraman, za su wuce suna mutunta kansu, ba za su tsaya a gurin ba, ba za su yi tarayya da su ba, ba za su tsaya su ƙulla abota da masu yin barna ba. Zamana suna tare, suna harkoki tare, ana ganin su suna shiga suna fita tare. Wannan baya nuna cewa akwai kyamar abin a ranka. To na ce ka kyamace shi a ranka, tunda ba za ka iya hana shi ba, to ka kame mutuncinka, ka tsare mutuncinka, shine marru kirama, ka tsare mutuncinka. Wannan gaba tana da buƙatar bayani, amma kuma lokaci yayi, saboda haka za mu gintse bayanin a nan insha Allah sai sati na gaba. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.